Shine dagacin nan.
Duk na san su, amma su ba su sani. Da wannan yallaɓan tun ina ƙarama ban fi haka. Na san su a Sabuwar Kasuwa. Layin da ake bi a shiga shagon Hajiya Maman Madina mai abinci. Shi yasa da na zo na tambayi Uzairu.
To ni shine Bala a
Mun haɗu a gidan gwamna.
Kwarai da gaske, ƙwarai mun haɗu da ke.
So muna tare da shugabanmu wacce ita ce mai gidauniyar da muka zo.
Ni ne shugaba a nan.
To za mu fara bayani akan abin da ya kawo mu. Wannan gidauniya tamu ta Best Life Foundation, wacce Hajiya Mansura Isa ita ce wacce ta samar. Kamar yadda muka saba, wannan shi ne zuwa mu karo na kenan in ba mu manta ba. To, akan abin da ya sa muka zo, da farko akwai faɗakarwa da muke so mu yi. Bayan faɗakarwa kuma mun ɗan zo da ɗan kayan abinci da za mu raba wa mata.
Wannan kayan abincin wata ce tun daga garin Lagos, wata da ake cewa Toyin Aimakhu, wata jaruma ce a garin Lagos, ta aiko mana da kayan abinci da Allah tana so a raba wa mutane akan abubuwan da ke faruwa a gari da wannan cutar da aka ce ya sauko yana ta addabar mutane, yana kashe mutane. To akwai wasu da ba su ma san da zancen cutar nan ba. Kuma an ce an kulle kasuwa, a kulle kasuwa, a kulle ma'aikata, a hana fita, kowa ya zauna a gida. Sannan ba a son a dinga yawan taruwa ana cunkoso, ana son a zamana akwai tazara tsakaninka da mutumin da zaka tsaya kana hira da, don ta hanyar ne za mu iya kare wannan cutar yaɗuwa kuma mu samu lafiya a ƙasa gaba ɗaya. Wannan baiwa Allah ta aiko da kayan abincin nan tun daga Lagos, ta ce mu raba wa talakawa. Mu kuma da yake muna da ku a zuciyarmu a koda yaushe, sai muka zo na muka yi tunanin ina ya kamata mu kawo kayan abincin, sai muka ce to ku za mu kawo kayan abincin nan, domin mun saba da ku, kuma yadda kuke tarban mu hannu biyu. Mun saba da ku, kuma yadda kuke tarban mu hannu biyu ya sa mun ji daɗi. Sannan muna son mu sake faɗakar da matanku yadda za su gaya wa ƙananan yara yadda za su kula da kansu, banda taɓe-taɓen abubuwan. Ka fita wasa ka dawo, ka tabbatar ka wanke hannunka. Sannan in za ka yi hira da mutum ko za ka yi magana da mutum, ya zamana akwai ɗan tazara a tsakaninku. Sannan yadda ake amfani da omo, yadda za a yi amfani da omo da gishiri, omo da gishiri wajen wanke hannu. Don akwai abin da ake kira hand sanitizer, ba lallai ne a samu kuɗin da za a iya siyan hand sanitizer ɗin ba. Dama akwai abin da ake buƙata shine mutum ya samu sabulu ko omo ka wanke hannunka. Duk inda ka fita ka dawo, kafin yara su zo su maka baba oyoyo su rungume ka ko wani abu, to ka ce su dakata. Ka ce a ɗebo maka omo da ruwa ka wanke hannunka. Bayan ka wanke hannunka za ka iya shiga cikin gida. Ko da ka ji baka da lafiya kana tari, to ka garzaya asibiti ka duba, a duba lafiyarka. Domin cutar nan yana faruwa ne ta hanyar mura da tari da yawan attishawa. Ka ji kana mura, maƙogwaronka na ciwo, kana samun ciwon kai, kana tari mai ƙarfi, to don Allah ka garzaya asibiti, ka je a kula da kai, don kar abin ya zo ya yaɗu, daga mutum ɗaya zai iya ba mutum biyu, daga mutum biyu zai iya ba mutane da yawa. To muna fata Ubangiji Allah zai kare mu, muna fata Ubangiji Allah zai tsare mu. Kuma da Allah yara sai kun koyi banda taɓe-taɓe, abin da kuka san mutane suna yawan taɓa, kuma shi yasa muka sa wannan abin hannun nan namu da kuke gani. Ba wai dan muna kyamar ku ba ne, tun da muke ba taɓa zuwa muku a haka ba. Amma da wannan cutar gwamnati, in ba mu yi wannan abu, gwamnati za su iya hana mu zuwa taimakawa. Suna son mu mu kare kanmu, sannan kuma mu zo mu faɗakar da ku, kuma ku samu yadda za ku bi ku kare kanku. Da Allah yara banda taɓe-taɓe. Sannan kuma duk inda za ku je ku samu abin da za ku samu ku rufe hancin ku. Sannan in kun je wasa kun dawo, ku tabbatar kun samu omo ko gishiri da ruwa kun wanke, ko toka, kun wanke hannayenku kafin ku shiga cikin gida. Domin cutar nan kashe mutane yake, ya fi ma kashe tsofaffi da ƙananan yara. Yawwa. To don Allah don Annabi mu kare kanmu, mu kare 'ya'yanmu, mu kare garinmu, domin sai ka kare kanka za ka iya kare wani. Alal misali yanzu kika yi atishawa da hannunki kika taɓa wani, to shi ma zai iya kamuwa da wannan cutar. Cutar kuma in ya kama, mutuwa ake yi. Da haka ana son mutum zai yi atishawa, kar ka yi da hannunka, kar ka yi da rigar jikinka, ka samu nan ɗinka. In za ka yi atishawa, ka yi atishawanka haka. Sannan in za ka yi tari, kar ka yi tari da hannunka ko ka rufe bakinka da hannunka. In za ka yi tari shi ma ka yi haka, ka rufe, sannan ka yi ga yanda na yi nan, za ku iya gani. Haka za ku yi da atishawa da tari, haka za a yi. Komai a daina yi da hannu. Ba a son a dinga ɗaukar hannunmu ana taɓa hanci ko baki ko fuska, domin cutar Za ta iya tana da rai, amma ba za mu iya ganin ta ba. Yawwa, don haka da Allah mu kare kanmu, kuma da Allah banda yawan cunkoso. Yanzu za mu yi aikin mu, abin da muka kawo za mu raba muku. Da Allah ba ma son cunkoso, muna son Kowa ya tsaya a ƙofar gidansa.
Kowa ya tsaya ƙofar gidansa.
Kowa ya je ƙofar gidan shi ya tsaya.
Kowa ya je ƙofar gidan shi ya tsaya.
Kowa ya je ƙofar gidan shi ya tsaya.
Bayar a nan ba.
Idan ba ma son cunkoso, ba ma son damuwa. In muna tara mutane, gwamnati za su hana mu sake dawowa. In muka sake samun kayan abinci, ba za mu iya kawo muku.
Kowa ya tsaya ƙofar gidansa. Ko kuma abin da za a yi, waɗanda suke a nan layin, saboda kan mu wahala, a samu tazara mita kamar 5 tsakanin wata da wata, wata da wata.
Da Allah, daga nan ma za a iya farawa, a fara daga nan, a samu tazara a tsakani. Da Allah
A samu tazara, kar a haɗu.
Kar ku haɗu.
Tazara.